أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddarta samuwanmu a wannan guri mai albarka ba don komai ba sai don tattaunawa da tsofaffin gwaraza a ɓangaren musabakan Alƙur'ani. Kamar yadda ‘yan uwa suke gani, yau mun kawo ma babban malamarmu kuma uwa gare mu ziyara don tattaunawa da ita akan abin da ya shafi Alƙur'ani da kuma gwagwarmaya da aka sha ɓangaren Alƙur'ani da kuma irin zaburar wanda za ta yi wa ɗalibai, musamman ɗalibai waɗanda suke tasowa da ma waɗanda suke kan harkan Alƙur'ani. Muna fatan da abin da malama za ta faɗa mana ya amfanar da mu baki ɗaya. Wa malama, a yau sallama da masu sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda al'adar wannan program yake shine muna tsara wasu tambayoyi wanda muke wa baƙinmu idan sun halarci wannan gidan TV mai albarka. Muna yi musu wasu tambayoyi waɗanda za su amfanar da mu, musamman mu ɗalibai na ƙasa. To tambaya ta farko da za mu yi wa malamar mu shine muna so malama ta gaya mana cikakken sunanta da kuma takaitaccen tarihinta.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko sunana Wasila Halliru Sani. An haife ni a unguwar Hayin Ojo da ke Sabon Garin Zaria.
Na'am.
Na tashi a Hayin Ojo, na yi makarantar primary school a nan Hayin Ojo, a makaranta mai suna unguwar Sarkin Kogi LEA Primary School. Na gama, daga nan na tafi na je junior secondary school a Government Commercial College da a nan Hayin Ojo. Sannan na tafi senior secondary school a Government Girls Secondary School Dogon Bauchi. A can na gama secondary school ɗina.
Na'am.
Sannan shekarar 2007 na fara diploma a ABU Zaria, inda na karanci accounting.
Masha Allah.
Sannan a shekara ta 2009 na samu admission a ɓangaren DE. Na ci gaba dai a Department of Accounting ɗin, na gama digiri na farko a shekara ta 2012, 2012 kenan. Sannan na ci gaba da karatu a shekarar 2019 a nan jami'a ta Ahmadu Bello, na je na yi masters a accounting.
Masha.
Na gama shekara ta 2022. Wannan ɓangaren karatun boko kenan. A ɓangaren karatun islamiyya kuma, na tashi kamar yadda aka sani, uwa ita ce malama ta farko kuma makarantar farko ga 'ya'yanta.
Gaskiya ne.
Na fara karatu a gurin mahaifiyata. Daga nan na shiga makaranta da ake kira ta da Hayatul Islam a nan Hayin Ojo, wadda ta fi shahara da makarantar Malam Mamuda.
Masha Allah.
Daga nan na koma makarantar da ake kiranta da Madrasatu Tarbiyatul Niswat wal Aulad, wadda aka fi sani da makarantar Goza. A nan Hayin Ojon shi ma na fara karatu, na ci gaba da karatun addini a nan, amma ban yi sauka ba. Sai na haɗu da wata ƙawa a makarantar secondary lokaci ina jiniyo, ana ce mata Fatima Musa, tana ta kwaɗaita min shiga makarantar su, in shiga makarantar su, in shiga makarantar su.
Masha
To ban dai shiga makarantar ba sai a shekara ta 2004. A nan ne na shiga makarantar tasu wadda ake kira da Madrasatu Ulumuddin Islamiyya alal Manhajis Salafiyya.
Masha Allah.
A nan ne na fara karatun, na ci gaba da karatun islamiyya ta har Allah ya sa na fara hadda a makaranta shi ma a dalilin wata ƙawata da ake kira da ita Fatima Lawal. Ta ce lokacin na gama secondary school, ita kuma ta gama junior, ta ce to muna zuwa makaranta, ya kamata mu fara hadda. To lokacin ana hadda ɓangaren Asabar da Lahadi, to sai ta yi wani malami da ake kira Malam Haruna magana, sai take ce mai tana so mu fara hadda, sai ce to ba damuwa. Muka fara zuwa Alhamis da Juma'a da ita. To a nan ne Allah ya kaddara mun na haddace Alƙur'ani mai girma.
Masha Allah.
Wannan shine takaitaccen tarihi na na karatu.
Gaskiya an sha gwagwarmaya, Allah ya ƙara albarka.
Da amin ya rabbal alamin.
To abu na biyu, tambaya na biyu shine muna so babban malamar mu ta gaya mana wasu hanyoyi ta bi.
Ko na ce wasu irin gwagwarmaya da ƙalubale ta sha a wajen haddanta na Alƙur'ani?
Eh to, gaskiya ƙalubalen, kamar yadda aka sani, duk wani wanda yake mahaddaci baya rasa ƙalubale.
Gaskiya ne.
Ta ɓangaren gida dai ban samu gaskiya ƙalubale ba, domin an bani goyon baya 100% saboda sun tsince ni ne dai kawai an sa ni islamiyya, a can suka tsince ni ina hadda, kuma ba su ƙalubalanci wannan ba. Sannan a makaranta shi ma haka, sai dai ƙalubalen da na fuskanta shine lokacin da nake hadda, musamman lokacin da na zo zan haɗa izifi 40. Ranar na dawo makaranta na gaji, kuma na sa ma raina a ranar ina so in haɗa hadda izifi 40. To a lokacin abin nan ga gajiya, ga kuma na zo na fara karatun, na yi karatun haddata a gida lafiya lau, na zo bayarwa, amma wannan stress ɗin na makaranta sai ya ɗan sa ni na dinga samun shakoki.
Gaskiya ne. Eh.
Malamin ya ce ba zan haɗa hadda a ranar ba, izifi 40 ɗin sai dai in bari sai gobe. To ranar gaskiya na yi kuka sosai.
Kin ji ba daɗi.
Eh, na ji babu daɗi a lokacin gaskiya.
Gaskiya ne.
Wannan yana daga cikin babban ƙalubalen da na fuskanta a lokacin hadda.
Fuskanta.
Sai kuma bayan na haddace Ƙur'anin, wurin muraja'a. Na zo muraja'a suratul An'am da Araf, lokacin sai in zo in ji babu su. In na zo ne sai ma ya zama min ɗabi'a da in na zo muraja'a sai in tsallake su. To a haka dai har sai daga baya dai na zo na samu lokaci, na zo na sake a ba da su kamar a matsayin sabuwar hadda, to sannan sai na same su.
Bibiyar su. Masha Allah, sai aka wuce. Masha Allah. Kai. Wato An'am da Araf fa ba kyau fa. Ba kyau. To a ƙarƙashin wannan ina so na ƙara wata tambaya. Wani abu ne wanda lokacin da kika sha wannan gwagwarmayan wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba na rashin jin daɗi, da kuma wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba ɓangaren abin da ya shafi farin ciki, na farin ciki ɓangaren dai da haddan Alƙur'ani?
To ɓangaren farin ciki dai gaskiya ba zai misaltu ba, da har yanzu ina cikin farin ciki da Ƙur'ani, kuma ina fatan ya kasance min farin ciki har a kabarina da kuma ranar lahira.
Alhamdulillah. Insha Allah. Insha Allah.
Na samu nasarori a Alƙur'ani mai girma a sanadiyyar musabaƙa sosai wanda ba za su ƙirgu ba gaskiya.
Masha Allah.
Sai dai in ce na gode ma Allah, kuma har yanzu muna cikin samun farin ciki da abin nan ci gaban rayuwa a sanadiyyar Ƙur'ani.
Alhamdulillah.
Abin baƙin ciki kuma gaskiya ba dai lallai zai faɗi ba, sai dai kawai muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana juriya da haƙuri.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. To tambaya na gaba shine wasu matakai kika taka a ɓangaren musabaƙan Alƙur'ani?
Eh to, na yi musabaƙa, na fara musabaƙa ne ni a 2007.
Na'am.
Na fara da izifi 20 a lokacin, iyakaci na local government, ban samu zuwa state ba.
Ba, na'am.
Da shekara ta zagayo ta 2008 da izifi 40 na ɗaya a local government, na je state. To sai dai ban samu zuwa national ba. Shekara ta zagayo na izifi 60, na yi na ɗaya a local government, na je state na yi na huɗu.
Na'am.
Shekara ta ƙara zagayowa na ƙara yin izu 60, lokacin ma na riga na yi aure.
Aure.
Na ƙara yin na ɗaya a local government, na je state. Shi ma nan na yi na shida. To sai shekara ta zagayo sai na fara tafsiri, na yi na ɗaya a local government, na je state. To a shekara Allah ya bani sa'a na ci na ɗaya, na zama gwarzo shekara.
Wata shekara, masha Allah.
Na wakilci jihar Kaduna a Katsina a shekarar 2012. To da shekara ta zagayo aka ce mata an mayar da su kalimat gabaki ɗaya. To ni kuma a shekarar gaskiya ina cikin shekarar ƙarshe a jami'a.
Eh.
To sai ya kasance har da kalimat ɗin ya zama min da wahala, saboda a lokacin ga final exams ina fuskanta, ga project duka, ga kuma muraja'a Ƙur'anin, ga kuma hadda kalimat. To ban samu na haddace shi duka ba, na haddace izifi 40. To da muka zo a Kaduna ma gaba ɗaya a shekarar gaskiya ba a samu gwarzuwa ba, saboda duka makin mu bai kai ba. Sai mu biyu sunan mu ya fito, ɗaya ta na uku, yar cikin local government, sai ni na huɗu. To sai ya kasance ita ce dai ta wakilci jihar Kaduna a shekarar Zamfara 2013.
Na'am.
To da shekara ta zagaye 2014, lokacin na gama makaranta ina bautar ƙasa.
24.
Na sake yin izifi 60 da tafsiri a local government, na yi na ɗaya, na je state na yi na ɗaya.
Masha Allah.
Na tafi ranar da ban manta, ranar da muka tafi Jigawa 2014 ɗin, ranar passing out ɗina na NYSC. Ranar suka biya can muna Murtala Square wajen passing out, suka ɗauke ni muka tafi Jigawa, don ban manta da kayan na shiga gurin musabaka da kayan abin nan sabis ɗin a jikina muka je Jigawa.
Gurin musabaka. Masha Allah.
To kuma a nan ne Allah ya bani sa'a na ci na ɗaya, na zama gwarzuwar shekara a wannan shekarar.
Gwarzuwar shekara.
To shi ma da yake na yi musabaka a lokacin ina da ciki, sai aka ce min zan wakilci Najeriya zuwa Algeria.
Masha Allah.
Aka karɓi passport ɗina. To an kira ni, ban manta, ranar Talata, coordinator mu ya ce mini sati mai zuwa za mu tafi. Sai na ce mai gaskiya malam ba zan iya zuwa ba, saboda lokacin EDD na ma na haihuwa ya wuce.
Ya wuce. Allah sarki.
Eh. To kuma yana kira na yau washe gari na haihu. Sai na kira shi nake faɗa mai na haihu, sai ya ce ya riga ya faɗa macen santar ɗan Fodiyo cewa ba zan samu zuwa ba, don haka ta biyu na ce za ta je, har an yi ma state ɗin su magana.
Kai, masha Allah. Za ta
Duk da ita ma daga baya na samu labarin ba ta samu zuwa ba.
Ok, Allah sarki.
Wannan shine takaitaccen tarihi na game da musabaka.
Musabaka. Masha Allah. Gaskiya an sha gwagwarmaya. Masha Allah. To za mu so mu ji a cikin yaranki, ko in ce yaranki guda nawa ne? Sannan a cikin yaranki akwai wanda suka haddace Alƙur'ani ne? Ko kuma akwai wanda suke gab da haddace Alƙur'ani?
To alhamdulillah, cikin ni'imar Allah ya azarta ni da yara guda shida, maza guda biyu, mata huɗu. Sannan biyu daga ciki sun haddace Alƙur'ani.
Masha Allah.
Ɗaya ta haddace shekara 3 da suka wuce, shi kuma namijin mai bi mata ya haddace shekara 1 da ta wuce, amma da an musu hafla a shekarar da ta wuce a November.
Masha Allah. Masha Allah.
Sannan sauran yaran da suke biyo bayan su, ina da wadda take shirin haɗa 30 da kuma wanda ya haɗa izifi 20 yanzu, sai kuma ƙannensu waɗanda ɗaya tana izu 3, ɗaya kuma yanzu ita ce ƙarama, yanzu ta fara, ko izu 1 bata kai ba.
Su ma suna tasowa. Masha Allah. Masha Allah. Allah ya ƙara musu albarka.
To amin ya rabbal alamin.
Sai tambaya na gaba, kan na cika malaman mu da surutu, shine ban sani ba ko a cikin Alƙur'ani akwai wasu riwayoyi haka da kike karanta Alƙur'ani da su?
To alhamdulillah.
Bayan riwayan wadda kika yi hadda da ita aslan, sannan akwai wasu ƙarin riwayoyi waɗanda kike karanta Alƙur'ani da su?
Na'am. Duka kamar yadda aka sani, Hafsu ita ce tafi shahara a mu nan yankin namu wajen hadda Alƙur'ani. To na haddace Alƙur'ani da ruwaya Hafsu. Sannan na zo na haddace da ruwaya Ƙalun a hannun malamina wanda na hadda, duk da malaman nawa na hadda mutum uku ne na yi hadda a gurinsu, amma malamin da ya ƙara jimin hadda kuma hadda ta tafi yawa a gurin shi shine Malam Bashir Ishaq Barista.
Masha Allah.
To a gurin shi ne na yi ruwaya Ƙalun, sannan muka fara Shaɗibiya, muka fara Warshu. A lokacin ban gama Warshin a hannun shi ba. Sannan na zo zuwan corona ya zo da ƙalubale kuma ya zo mana da alkhairai. To a lokacin ne karatun online ya fara shahara.
Gaskiya.
To na fara karatu da wata makaranta da take Sharika a Dubai. Na fara karatu a gurinsu. To sannan na yi karatu a gurin 'yan Palestine, su ma na yi ruwaya Hafsu na maimaita, sannan na yi Shu'ba a gurinsu.
Masha Allah.
Sannan na zo gurin wata malama da take ƙasar Australia, ita ma online ɗin muka yi karatu da ita. Na yi karatu, na yi ruwaya Ibn Kafir a gurinta. To sannan na zo na ci gaba dai har ila yau a gurin a can Shariƙan, na yi ruwaya dai a gurin kira'o'i a gurinsu, na yi Asim, na yi Ibn Amir. Sannan kuma na yi Kisa'i, ba a hannunsu ba, a hannun wata abokiyar karatu mu 'yan musabaka ce, ita ma ta yi karatu a gurin Ustaza Umaima. To waccan ta Australia, to a hannunta ne karatu.
Na'am.
Sannan sauran duk ruwayoyin nan na ƙira'atu saba na iya karatu da su, alhamdulillah.
Masha Allah.
Sai dai waɗannan da na lissafo su ne nake da ijaza a kansu.
Masha Allah. Allah ya sa albarka. Allah ya karɓa kuma. Sai tambaya kusan shine na kusa da ƙarshe. Za mu so malamin mu ta gaya mana, ko na ce ta ba mu shawarwari Musamman mu ɗalibai masu tasowa da waɗanda ma muke kai yanzu muke ta fafatawa da haddan Alƙur'ani, wasu hanyoyi ya kamata a ce mun bi, wasu kuma hanyoyi ya kamata a ce mun kauce ma. Kuma ɗan jan hankalin da zan yi, kamar yadda muka saurari bayanai daga bakinta, za mu ji ta haɗa boko ne da kuma haddan Alƙur'ani, duka ta yi a lokaci. To ƙalubale ga waɗanda suke cewa haddan Alƙur'ani yana musu wahala idan suna yin boko, me za ki iya cewa game da haka? Masu cewa ba za su iya haɗa haddan Alƙur'ani da kuma karatun boko ba, wani irin jan hankali za ki musu da kuma irin shawara da za ki ba su kafin mu je wancan na ƙarshe da na fara kawowa?
To gaskiya jan hankalin da zan yi ga matasanmu yanzu masu tasowa shine jajircewa. Ni har yau ni ma ina da wannan tunanin cewa gaskiya karatun boko baya hana karatun addini, dan ni da girma na gaskiya na yi hadda. Kuma na zo a lokacin da nake hadda har musabaƙoƙi na duka na yi su ina boko, kuma a lokacin duk ina da aure. Na fara musabaka ban yi aure ba, na zo na yi aure kuma ina musabaka Ƙur'ani, sannan kuma ina karatun boko na.
Duka.
Duka a lokacin. To in ga in dai har ni zan iya, na sa akwai yara masu tasowa yanzu da suka fi ni ƙwaƙwalwa, suka fi ni samun dama kila da sauƙin rayuwa misali.
Ƙwarai ƙwarai haka.
Za su iya, sai dai kawai abin planning ne da tsara rayuwa yadda ta kamata, ya zama mutum ya zama mai jajircewa, mai haƙuri, sannan kuma kar ya zama ya fifita karatun bokon shi akan addini.
Gaskiya.
Har yanzu duk da karatun da na yi na boko, ni har yanzu ina jin ba ni da abin da ya fi shiga raina na fi son shi gaskiya fiye da harkar Ƙur'anin nan, kuma fiye da karantar da Ƙur'anin da abin da ya shafi ilimin addini. Ni na fi samun natsuwa da jin daɗi, kuma ni ko duk wanda ya san ni gaskiya ya san ni ne a sanadiyar musabaka.
Musabaka Alƙur'ani.
Eh, ya san ni ne a sanadiyar musabaka, a sanadiyar harkar Ƙur'ani. Ko da ba dan musabaka ba.
Wani ma cewa zai baki bokon ba.
Yawwa.
In bacin kin ba mu tarihi tarihin ki, wallahi wani ma cewa zai kwata-kwata baki da alaka da abin da ya shafi boko.
Yawwa, To don haka Tabbas, alhamdulillah.
Saboda Ƙur'anin ya shiga jiki.
Da haka ina ba da shawarar masu tasowa a dage, a jajirce, ka a sa ƙiuya. In aka yi ma rayuwa tsari, insha Allahu za a kai ga gaci. Ko yaran mu masu tasowa yanzu ga su nan a hakan nan dai ana karatun bokon, ana na addinin, har da sana'a, duka duk mun haɗa musu.
Ah, masha Allah.
Suna koyan sana'a, suna zuwa haddasu, suna zuwa islamiyya, suna zuwa boko. To in dai haka ne kowa ma zai iya, dan ba wanda ya fi wani. Zaɓi ne na Allah. In ka dinga addu'a Allah ya zaɓe ka cikin wanda za su iya, ya ƙarfafe ka akan abun. Insha Allahu za mu iya. Mu dage, aure bai hana karatu, bai hana hadda, bai hana sana'a, duka.
Kowane.
Gwargwadon da yadda mutum ya tafiyar da rayuwar shi haka take zuwan mai.
Gaskiya ne.
Da haka mutum ya zama ya samu istiƙama akan abin da yake yi, kuma ya dage da addu'a, dan ita ce gaskiya babban jigo.
Gaskiya ne.
Wannan
To wannan an haɗa ma gabaki ɗaya da wancan tambayan da na yi na shawarwari da za a ba ma 'yan uwa, musamman masu son haddan Alƙur'ani ko waɗanda suke kai ma suke son su haddace Alƙur'ani, to kuma sun gagara haddacewa saboda ba su da kamar waɗanda za su ƙarfafa musu gwiwa. Allah ya saka da alkhairi. To a ƙarshe muna so malamin mu ta karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد.